Ko kun san zazzaɓin Lassa na ƙara yaɗuwa a yanzu haka a faɗin Najeriya? Kimanin mutane 172 ne suka rasa rayukansu sakamakon zazzaɓin Lassa a sassa daban-daban na Najeriya, a cewar Hukumar Daƙile Yaɗuwar Cututtuka ta Najeriya, wato NCDC. A wani rahoto da hukumar ta fitar a Talatar makon nan, ta bayyana cewa mutane 924 aka tabbatar suna fama da cutar a halin yanzu, wanda yawancinsu masu shekaru tsakanin 21 zuwa shekara 30 ne. Rahoton ya kuma nuna cewa kashi 90 cikin 100 na sabbin kamuwa da cutar sun fito daga jihohin Bauchi, Taraba, Ebonyi da kuma Ondo, inda Ondo da jihar Bauchi suka fi fuskantar yaɗuwar cutar, yayin da sauran jihohi 16 ke da kusan kashi 10 cikin 100 na adadin da suka kamu. Zazzaɓin Lassa wani nau'in ƙwayar cutar virus ce da ake samu daga ɓerayen daji ko na gona, wacce daga bisani kan yaɗu zuwa ɓerayen gida. Mutum na iya kamuwa da cutar ta hanyar shaƙar iskar wadda ke ɗauke da fitsari ko kashin ɓeran da ke ɗauke da ƙwayar cutar. Haka kuma tana iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum ta hanyar taɓa danshi ko ruwa da ke fita daga jikin mai ɗauke da ita, kamar gumi, jini ko kuma fitsari. Shin wace hanya kuke gani ya kamata a bi domin daƙile yaɗuwar cutar zazzaɓin Lassa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.